Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma mun zo muku da wani latest information, ko in ce latest update da Nigeria Youth Investment Fund suka saki, wato NYIF. Da yawa mutane sun cike wannan tsarin wata da watanni, har yanzu shiru-shiru ba su wannan ba. To yanzu haka sun yi shortlisting na mutum 10,000 waɗanda za a yi wa training, sannan za a ba su wannan loan ɗin. So bayan jira da mutane suka dinga yi da kuma ƙorafe-ƙorafe da aka dinga yi musu, shine suka saki wannan list ɗin, kuma insha Allahu ba da daɗewa ba za a yi contacting ɗin duk wanda ya ga sunansa a cikin wannan list. Za a yi mai training, sannan za a ba shi kuɗin da ya nema. So amma ba a cikin site ɗinsu ake gani ba. Kamar yadda kuka sani, wasu in za su yi shortlisting suna tura wa mutane mail, wasu kuma suna sawa a site ɗinsu kowa ya shiga ya duba. To su gaskiya a PDF suka saki list ɗin. So list ɗin yana nan na mutum 10,000. So insha Allahu za mu ajiye muku shi a description da kuma comment namu na farko domin mutum ya shiga ya duba ko zai ga da sunansa a ciki. Yawwa, kamar yadda kuke gani dai gashi nan, bari mu shiga ku ga yadda yake. Kun ga a yadda suka saki list ɗin, kun gan shi nan PDF ne. So a ce mutum ya duba sunansa a nan cikin mutum 10, gaskiya da wahala, sabida ba su yi shi in series ba, wato ba su yi shi alphabetically ba. Ba suna ne bayan suna kamar irin A to Z ɗin nan ba, haka suka yi shi ba, kawai sun yi shi ne barkatai. So kun ga zai ba wa mutum wahala. So amma idan mutum ya shiga ya buɗe shi, ya danganta da wacce irin viewer ka buɗe. Akwai PDF, akwai WPS, ga su nan dai da yawa waɗanda suke buɗe irin wannan application ɗin, ko in ce irin wannan file ɗin. So a misali idan da irin wannan ka buɗe drive, ko ma dai a wacce ne, in ka duba daga sama za ka ga wani guri nan kenan. Yawwa, kun gan shi inda na ɗan sa arrow ɗin nan, alamar irin kamar abin searching haka. So nan mutum zai taɓa, idan ka taɓa shi, kawai da ka taɓa shi zai nuna ma haka inda za ka sa suna. Kawai sai ka sa sunanka. Kamar yadda kuke gani gashi nan. A misali sunana Sani Aminu, ga wata nan Halima Sani Aminu. So haka mutum zai yi searching ɗin sunansa. Kawai sai ka rubuta sunanka complete kamar yadda ka sa musu. So in dai da kai a ciki za ka ga sunanka ya fito, sai ka yi dragging ka ɗan matsa gefe, sai ka duba ka ga me kai applying, wato business ɗin da ka sa da kuma wannan ɗinka. So idan ka tabbatar komai information ɗinka ne, to kai ne. Idan kuma ka duba ka ga information ɗin da ka sa ba naka ba ne, so sai ka ƙara checking. So wannan shine list da suka saki na mutum 10,000 waɗanda za a kira su, za a yi musu interview, za a yi musu training, sannan kuma za a ba su wannan loan ɗin. So wannan shine, in Allah ya yarda za mu ajiye muku shi a cikin description namu da kuma comment namu na farko, ko mu ajiye muku link ɗin direct, ko kuma wannan file ɗin direct, ko kuma mu ajiye muku na inda za ka shiga ko ta WhatsApp ko ta Facebook, ko ta WhatsApp ko ta Telegram, sai ka shiga ka duba, ka ɗau wannan file ɗin ka duba ka gani. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa, sannan kuma a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.